Shi yasa ba a sa wanda bai fahimci Musulunci ba ya fahimta da cin mutunci ko da batanci ko da cutarwa. A'a, da kyakkyawar mu'amala ake fahimta. Duk wanda bai gane kyan addini ba, ka kyautata masa mu'amala, wannan zai sa ya fahimta. Ko da fa bai musulunta ba, za ka ga yana jin kunyanka, yana maka kara. Amma ba mutumin da za ka zauna ka kira shi da sunan da so, ka ce masa arne, kafiri, ɗan kaza kaza, kuma ka ce wai da'awa kake, kana so wai ya ji ya gane, ba zai fahimta ba. Idan ka zo bayyanawa, ko da akwai kalmomin da sun halatta a shari'a, kai hikimar kai fahimce ka ne, to ba tare da kayi aiki da wani abu na muzantawa ba, sai ka ce wanda yake ba musulmi ba, bai gane kyan Musulunci ba, sai ka yi aiki da kalmomi na mutuntawa don ya fahimce ka. Yanzu duba fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, idan yana musu da'awa, yana karanta da su, zaka duba irin kalmominsa. Duba yadda Qur'ani yake yin ababin da'awa ne: ya ahlal kitabi ta'alau ila me? Ila kalimatin. Allah zai iya cewa ya ayyuhal kuffar, ya kaza, sai ya ce ta'alau, ya ahlal kitabi ta'alau. Dan me? Dan da su ake magana. Shine uslubin Qur'ani, kyautata lafazi don mai sauraron kai fahimta. Shi ɗan adam idan yana cikin jahilci, sai ka muzanta lafazin, wallahi ƙara tura shi kake yi, ba wai fahimtar da shi kake ba. A'a, musamman ɗan Najeriya mai tsananin taurin kai, daga ka sai ce to ba za a yi ba, bari mu ga me zai faru. Yanzu fa a ƙasar na akwai waɗanda suke ɗauke da dakon abu, za ka same sun fahimci kuskure ne, amma saboda girman kai da jahilci ya ƙi bari. Don me? Don abin bai zama wai fahimtarwa ba ne, ya zama tozartawa ne. To zai toge akan wannan, ba zai gyara bai ga me zai faru. So abin da yake kai kuskure ne. Shi aikin mai da'awa ba aikin ɗan jarida ba ne. Aikin ɗan jarida shine a fantsama kowa ya ji. Journalist sai ce kawai kaza ya faru, har ma an ka masa leaking labari sai ya fada. Shi aikin mai karantar da addini kamar aikin likita ne, kuma likitan ma likitan mahaukata. Shine kana dealing da wasu mutane da kai fa burinka ba wai a gane su batattu ba ne, a'a, burinka na farko su gane su gyara. Ba wai ka yi announcing a duniya wane mushriki ba ne, wane arni ne, a ba shine aikinka ba. Aikinka shi din ya gane ya tsira. So mu riƙa gane fa ba wai muna announcing din mai laifi ba ne, a'a, muna rarrashin mai laifi da dan ya ga gaskiya ya gane ta ya bi ta. Shine aikin. Mafhum? Tayyib. Don haka iya da matuƙar muhimmanci. Sai je wajen wasa ya ce masa ati Abal Qasim. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 270, haka ne? Na'am, na 270. Shikenan sai wannan matashi ba Yahude sai ya kalmar shahada. Yana yi cikin takaitaccen lokaci sai ransa ya fita. Sai manzo Allah ke cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, na gode wa Allah da ya kuɓutar da shi daga me? Daga wuta. Yanzu da fiyayyen halitta bai je ba, kaga babu sababin musuluntarsa, da ya mutu a yahudancin kuma ya tafi zuwa ga halaka. Amma zuwansa da tawali'un ya sa me? Ya musulunta. Shi yasa ba wai wajen karantar da addini da kira na addini wai mu faɗi gaskiyar ne kaɗai ba, a'a, mu kyautata mu'amala. Ko wanda yake maƙiyin Musulunci ne, kyan mu'amalar mu tana iya sa ya gane addinin, ya karɓi gaskiya, kuma ya yi me? Ya yi aiki da ita. Mu kyautata mu'amala. Ka duba fafiyayyen halitta, duk duniya babu wanda ya kai shi a wurinmu, shi ne shugaban musulman duniya, amma ya tashi da kansa ya tafi asibiti gaida ba Yahude. Shi yasa kaga waɗannan ɗabi'an ba sai malamai ba, a matsayinka na musulmi, a ayyukanka da mu'amalarka ga waɗanda ba musulmi ba, su gane cewa lalle kai abun koyi ne. In an baka amana, baka cin amana. In ka musu magana, gaskiya ne. In an baka hukunci, za ka yi adalci. In kana da dama a kansu, baka zaluntar su. In kana da falala a kansu, kana kyautata musu da ihsani, da abinci, kuɗin magani, kuɗin makarantar 'ya'yansu, sannan da kyautata mu'amala. In ka kyautata musu mu'amala, da ikon Allah sai su fahimce ka. Kar ka muzanta musu mu'amala, ka kyautata mu'amala. In ka kyautata, da ikon Allah za a yi me? Za su fahimce ka.
إنك على كل شيء
Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wala tastawi alhasana wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Wani sura ne wannan? Fussilat. Na'am, ba Gafir ba, Fussilat. Aya ta nawa? Ya ka tafi 60, bawan Allah? Ha ba ai ka ninka kusan biyu, ka ninka biyu. Zai zama aya ta nawa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين
Aya ta 31, 32, 33, 34. Allah ya maka albarka. Muhallu shahid, Allah ya ce mai kyau da mai muni ba su zama iri ɗaya. In aka maka mai muni, to ka saka da mai kyau. Ba wai jarinta ba ne kana mai karanta da ka ce mu in an yi sharri za mu yi sharri, in mutum ya yi bala'i mu ma 'yan bala'i ne. Wallahi ba aikin mai addini ba ne haka. Magabatanmu sun karantar da mu haƙuri wajen addini. Duk yadda ka yi sharri, da alheri suke sakawa. Imamu Ƙaƙa, wani ya zo wajensa ya ce, "In qulta li wahida tasma'a minni ashara." In ka mun bakar magana ɗaya, wallahi zan maka 10. Sai ya ce, "In qulta li ashara lam tasma'a minni wahida." Ni kuma in ka mun bakar magana, sharri guda 10 ko sharri 10, ba za ka ji ɗaya a bakina ba.
الخبير الحليم العظيم الغفور.
Wani magabaci ya same shi yake ce masa, "Anta kafir, anta munafiq, anta kaza, kai kafiri ne, munafiki ne." Yace, "In kuntu kama qulta fa ghafara Allahu li." In abin da ka faɗa a kaina haka yake, to Allah ya gafarta mini. Wa in kuntu lastu kama qulta fa ghafara Allahu lak. In kuma abin da ka faɗa a kaina ne ƙarya ne, zuƙi ta malla ne, sharri ne, to ina roƙon Allah ta'ala ya gafarta maka. Shi mai da'awa bai tunƙaho da mu fa in an yi bala'i za mu yi bala'i, ba aikin mai da'awa ba ne. Wala tastawil hasana wala sayyi'a. Ai ga ayar, ka duba 31 da 2 da 3, ka duba su. Idfa billati hi ahsan. Allah ya ce ka tunkuɗe mai muni da mai kyau, sai ka waye gari mai gaba da kai da sharri sai ya zama masoyin, bai san ya zama ba. Sai Allah, amma fa abin bai da sauƙi. Shi yasa Allah ya ce wa ma yulqaha, ba mai iya riskan wannan sai mai haƙuri. Wallahi ba zai ba haƙuri. In aka yi, zuciyarka za ta yi ƙuna, sai ka ce bari in ci mutuncin, sai ka to bai da wani amfani, mai amfaninsa? Sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu, ba aikinka ba ne. So in ka share shi kenan, ka hudashar da kanka. Kuma Allah ya ce ba mai riskan wannan sai mai haƙuri, sai kuma mai rabo wanda yake mai girma. Fa innal ladhi baini wa baina bani abi wa baina bani ammi la mukhtalifun jiddan, fa in akalu lahmi wafartu luhumahum, wa in hadamu majdi banaitu lahum majda, wala ahmilu al-hiqda al-qadima alayhim, wa laysa ra'is al-qawm man yahmilu al-hiqda. Baka zama mutum mai daraja maɗaukaki da ramuwan gayya. Kana samun ɗaukaka ne da yafiya da kawar da kai, amma ba wai da an yi sharri za mu yi, an yi bala'i za mu, ba da haka ake samu ba, da yafiya ne. In wani ya maka sharri ya kuma kawai ka rigar ka wuce, shi kenan. In baka yafe ba, za ku je filin kiyama gobe ga Allah ya kira shi, ya tsaye da shi, ya tambaye shi. Ba a taɓa mutuncin bawan Allah, Allah ya bari. In bai yafe ba, to wallahi alazim akwai bala'i. A ina? A lahira za a ga abin mamaki. Allah baya barin haƙƙin bayan Allah na ƙwarai. So mu zama mutane masu haƙuri, mutane masu juriya, masu kyautata mu'amala don a fahimci addininmu. A yanzu abin da muke buƙata kenan. Midiya a duniya ba ta son musulunci. Kafofin watsa labarai, talabijin, jaridu, ba abin da ake sai batanci wa addini. Dole ne mu yi haƙuri, mu kyautata mu'amala don a gane addinin yayi yake. Amma saka sharri da sharri, ba za a fahimci addininmu ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon sakawa duk wani wanda ya mana alheri da alheri fiye da abin da ya mana. Wanda ya mana sharri, Allah ya ba mu ikon saka masa da alkhairi.
الذي كسانا هذا الثوب ورزقنا به من غير حول منا ولا قوة. الحمد لله. اللهم لك الحمد، أنت كسوتنا. نسألك من كل خير وخير ما صنع له ونعوذ بك من شره وشر ما صنع له.